Maulanmu Shehu Aminu Bakin Kura, da wanda suka zo daga zawiyar Maulanmu Shehu Aliyu Tsafe, Maulanmu Shehu Muhammadu Bajoga, Sheikh Aliyu Bare Bari, wanda ban isan ƙididdige kowa da kowa ba, ga khalifa kar ya zama na yi su antala dabi, wanda zai gabatar mana da jawabi. Allah saka.
Allah la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah.
Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin ashrafi halqillahi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Kamar yadda muka sani ko kuma abin da ya gabata na karatuttuka da ake yi har ya kai mu zuwa wannan rana, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa a mizanin ayyuka na kirki. Kuma babban abin, Allah ya kai ladan ga shi mahaifinmu, wato Asha Ado Musa, Allah ya jaddada mishi rahama. Kuma wannan wato maganganu da aka yi, ko da yake dama duk mutumin da bayi da shehu to shaidan shine shehinsa. Kuma duk mutumin da baya san mutunci ba, to ai kowa yana ganin shi bayi da mutunci. Saboda haka bayan da za a yi mutumin da ya tashi shi bai a tasha ya tashi kuma a ce rana ɗaya kawai zai canja ya zamo a mutumin kirki, bayan da zai yiwu haka. Kuma ko shi shehu lokacin da yake da rai, lokacin da aka zo ma aka fara maganan cewa an kira ga wasu sun zo suna maganan Boko Haram, ya ce to alhamdulillahi, wa'yanda da suke ce kaza kaza su suka kirkiri wa'yannan, su suka kinkishe shi. Shi kuma a saninsa tun da ma ake maganan cewa ga wai wani ya ce iyayen manzan Allah kaza, ya san bala'in da da su zo Najeriya sun fi wannan. Wallahi sai da ya faɗi wannan. Aka ce to menene za a yi musu? Ya ce to abin da da musu kenan, tun da aka bar waɗanda suka faɗi abin da ya fi muni ba musu komai ba, to wannan maganan a ce waɗannan a musu wani abu ya shige tunani, tunda abin da ya kamata waɗanda suka fara tun farko kafin su kai kyankyashe waɗannan da su aka daƙile. To amma sai ba yi wannan ba. To kuma don idan gara ta yi fuffuke, ka gani menene in ta tashin ma ta faɗi, inda ta faɗin ta lalace. To dama lalatattu ne, sai suka ƙirƙiri wasu wanda suka fi su lalacewa. Saboda haka muna roƙon 'yan uwa a ƙara haƙuri. Kuma dama shi mutumin kirki ba san shi da hali na tashanci ba, don ɗan tasha shi ne aka san shi da wannan munanan adabiya. Saboda haka muna ba ma 'yan uwa haƙuri, kuma Allah ya ƙara ma su wayannan zakakumen matasanmu hazaka da juriya. Allah kuma ya ƙara kiyaye mana su, Allah ya ɗaukaka su. Wayannan 'yan tashan kuma Allah ya mana maganinsu, kamar yadda dama ba su da asalin, Allah kuma ya ƙara wargaza su don alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don abin da zai shafi darajar ma'aiki, to ai ya wuce abin da da yi haƙuri. To saboda haka Allah ya ɗaiɗaita lamarinsu. Dukkan abin da suka tara Allah ya watsar da shi, abin da suke nufin tarawan ma Allah ya watsar da shi, duk abin da suke kiyaye Allah ya wargaza shi don alfarma Annabi. Muna roƙon duk wanda suka zo nan lafiya.
Allah ya mai da su lafiya. Kuma Allah ya saka kowa da alheri. Allah ya ƙara mana kusaci ga Sayyidina Rasulullahi. Iyayenmu ma Allah ya ƙara musu kusaci don darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, shikenan, Allah ya saka.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Muna yin addu'a musamman Khalifa Musa Shehi Bare-bari, Allah ya kara masa lafiya. Maulan mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya kara masa lafiya, ya dawo da su gida lafiya. Albarkan Annabi Muhammadu, albarkan Alqur'ani. Sannan kuma da sauran shehunanmu, Shehu Malam Gambo, su Shehu Malam na Ta'ala, Allah ya gafarta masa, Shehu Malam Buba bayan bata, Shehu Malam Hassan Dajin, Shehu Malam Aminu Malam Goje, Shehu Aliyu Tsafe da su Shehun Gwarando. Allah saka mu kowa da alkhairi, wanda muka ambaci sunansu da wanda ba mu samu mun faɗa ba, duka mun haɗi. Insha Allah za mu je ga Shaidi Abul Fatihi kafin nan. To za mu je ga kuma wanmu Saidi Muhammad Rabi, wanda yana tare da mu, wanda shi ma yana zaune a wannan waje, yanzu nake kula da zaman shi a wannan waje, da sai Saidi Ali, duka suna tare da mu a wannan waje, da su Saidi Ahmad wanda ya karɓe mu a tafsiri bayan ba mu nan a wannan waje. To Allah ya saka alkhairi. Insha Allah Imam da ka mana, Malam Musa, za ka dan mana jawabi kafin nan sai mu je ga sarki insha Allah. Minti 2 duka, saboda akwai malamai. Minti 2 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jama'a, assalamu alaikum. Da ban so in ce komai ba, saboda ganin tunda a wajen akwai manya, kuma ga khalifa ya gabata, ban so in ce komai ba. To amma tunda shi khalifan ya yi umarni bisa kan kuma abin da aka nema in ce, to zan yi magana a bisa kan izini da aka baya. A gaskiya karatu da dama ya gabata game da irin wannan hali na rashin mutunci da kuma jahilci da ake gwada a irin wannan gari na Bauchi. Kamar yadda ɗan uwa Asayid Nasir ya yi magana kan wannan cewa ba malami ba ne, tabbas ba malami ba ne. Mu shaidu haka ne. Don ina jin bayan lokacin da Asayid Ahmad ɗan Maulanmu Sheikh Tahir ya same shi, suka yi wannan muƙabalan a masallaci. Ɗaya daga cikin matakai da ya kama na gudu ɗin shine ni da kaina na je na same shi akan musa rana. Bai yadda muka yi a cikin jama'ansa ba, sai ya ce sai dai a yi a falansa. Saboda a lokacin, tun a lokacin suka fara harin masallacin malam da irin fitintunu daban-daban. Kuma saboda jahilci, wanda suka turo harin masallacin malam a wajen Asayid Rabiu yake ɗaukan Izziya a lokacin, ba dan mantawa. Amma ya zo ya buɗe Sahihul Buhari, yana so ya gwada mana ba mu san Buhari ba. A lokacin a gaban hukuma na fita da shi su fasa. To amma saboda mutane jahilci ake isar musu da sunan ilimi. Mutane sun zamanto ba su neman ilimi sai jahilci. Daman malamai sun ce, fa iza tazanna fil wahadi bi annahu fawqa al masajid fa zaka jiddu murashid. Dukkan wanda yake ƙasan dutse ya zaton cewa shine sama, kamar yadda yanzu ya tsale a wancan dutsen. To in kana neman tsintsan makaryaci ka neme shi. A ɓangaren ilimi makaryaci ne, jahili ne, bai san komai ba. Amma da yake 'yan tasha 'yan uwansa yake tarawa, su sun ɗauke shi malami ne. Su kuma gwamnati, kamar yadda koyaushe abin da ake musu shine barazana da jama'a.
Komi a ce za a yi alƙunutu, wanda alƙunutun nan a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alheri ne ma, addu'a ce. Amma saboda mutane daga an ce za a yi alƙunutu sai mutum ya ji jikin shi ya ɗura ruwa, yana ganin kamar wata shari ce. Ita kuwa alƙunutu ma alheri ne, addu'a ce. To saboda haka ɗaliban ilimi, abin da muke so ku daɗa zagi damtse, ku kusanci malamanku. Duk abin da za ku yi, ku yi shi akan ilimi. In mutum ya ce ga jahilci, ku ta buɗe littafi karanta. Mu haka malam ya tarbiyyatar da mu a cikin karatu, muka san shi, muka tashi muka gan shi tun kafin ma a haife mu, kuma har lokacin da malam ya koma ranan, ina jin shine ranar da zan bar nan gidan ko malam daga ciki ya saukar da Mukhtasar Khalil a gidan nan, wanda suka yi karatun ƙarshe a wajensa su Malam Ahmad suna ciki. To saboda haka Allah ya saka malam da alheri, kuma Allah dukkan wani abu da ya yi na tarbiyya da ilimi da ya nema a ci gaba da watsawa bayan shi, to Allah ka dafa mana su. A Sayyid Nasir, wanda su ne tun malam yana raye ya nuna a bisa kan magana, to Allah ya daɗa dafa musu ya taimake su. Kuma khalifa a matsayinsa na babba na biyayya, in Allah ya da biyayya za mu ci gaba da masa biyayya ba tare da sabawa ba. Albarkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, albarkan Alkur'ani. Ba tare da na tsawaita ba, ba dan tsawaita magana ba. Saboda haka dukkan wanda suka zo, wanda suke halarci a nan muke ganin su a ciki, da wanda suke halarci cikin ruhi, da kuma mala'iku na rahama wanda Allah mazala sallallahu ya ce muddin ana karatun littafin Allah za su kewaye kuma da rahama zai ta sauka. To Allah ya haɗa mu da su cikin alheri, albarkan manzo Allah sallallahu. Alhamdulillah.
To alhamdulillah. So, insha Allah za mu ba wa sarki Dr. Bashir ya ɗan gabatar mana jawabin godiya, kafin nan sai mu ci gaba da kuma gabatar da Sheikh Saidi Abdul Fatih Sani Attijani insha Allah. Na'am, ranka yaɗi.